Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Kuma na gada daga wajen iyayena. To amma alhamdulillah, shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai ya min sauyi da mafi alkhairi, ya haɗa ni da mutanen kirki, sannan ga kyauta daga mutanen kirki. Ba ma wannan ba, yanzu dai kin ci rabonki. Hisabi kuma sai a gaban Ubangiji Hajara. Ki rubuta ki aje a ranki. Gidana da kuka salwantar wallahi ban yafe ba, kuma ki je na datse kaf igiyar aurena da ke kanki, ki je ki ji da wannan ma. Idon shi ya maida kan Sahabi da ya ƙasa da kai yana sauraron mahaifin nashi ya ce, Malam Audu ya ce, yana sauraron mahaifin nashi, Malam Audu ya ce, "Kai kuma na dawo gare ka, matar da ka wulaƙanta ka so ka ci zarafinta." Tas Malam Audu ya ba shi labarin firar da ya ji suna yi da abokan shi kafin ya auri Samha, da kuma abin da ya ba Samhar ta ci don kar ya samu budurcinta. Ba Sahabi kaɗai ba, hatta da su Yaya Saratu sun kaɗu da jin zancen shi, banda Baba Marka da ta san komai. Inna kuwa mutuwar tsaye ta ta rasa wani tunani za ta yi. Ina za ta nufa da Malam Audu ya datse igiyar auren shi a kanta? Anya ba mafarki nake ba kuwa? Daka tsalle Asiya ta ci kwalar Sahabi da idanun shi suka kaɗa suka yi jajir, ta ce, "Wallahi sai ka sake ni nima, ba zan iya zama da kai ba, ba abinci mai kyau, ba biyan buƙata a komai, don haka wallahi ba zan zauna ba." Delu ta ce, "Kin min daidai Asiya, gwara ya sake ki mu kama gabanmu." Sahabi da takaici ya ciyo shi ya bincike rigar shi daga hannun Asiya ya hankaɗe ta gefe ya ce, "Ba za a sake kin ba don ubanki." Shewa Asiya ta buga ta ce, "Baka da amfani a wajena tunda ban haɗa uban komi da kai ba. Don haka dolenka ka sawwaƙe min soloɓiyan banza." Sahabi ya kalli Asiya ya ce, "Ni ne soloɓiyo?" Ta ce, "To meye in ba shi ɗin ba?" Shikenan ki je na sake ki, kuma ki ajiye min ɗana, kar ki kuskura ki tafar min da shi. Guda Asiya ta buga sannan ta ce, "Dama ba da shi za ni ba, tunda dama nan ne gidan uban shi. Abin da nake so ka sani shine ba kai ne uban Jazuli ba, Nura shine uban shi. Shi Nuran ya san da hakan." Wanwar Inna ta faɗi sume a wajen, sauran gaba ɗaya ɗaukan salati suka yi ana ta sallallami. Da gudu Sahabi ya kan Asiya, shaƙe ta yi a bango ya dunga nausar fuskarta kamar wanda aka aiko. Kafin ka ce me ya haɗa mata jini da majina. Da ƙyar aka samu aka ɓamɓare shi daga kan Asiya. Sadiya kuwa na kan Inna da aka samu ta farfaɗo da ƙyar, sai dai ba in ba in. Malam Audu ya gyara tsayuwar shi yana kallon 'ya'yan nashi ya ce, "Kun ga sakayyar Allah ko? To ni dai ba baki ne muku ba, amma wallahi in ba ku sauya halayyarku ba gaba ɗayanku, to ƙarshen ba zai taɓa yin kyau ba. Ke kuma Sadiya na dawo kanki, a mazan da kike tarawa na baki nan da sati 2 ki fitar da ɗaya a cikinsu. Na gaji da ganin ki haka." Inna da ke kallon kowa daga jinginan da take ta mai da kallonta ga Malam Audu ta ce, "Malam, don Allah ka tsaya ka saurare ni." Kallonta Malam Audu ya ce, "Ba ki da wata sauran magana da zan tsaya in saurara daga bakinki. Aure ne dama ya haɗa mu, yanzu kuma na warware shi. Ga gidana nan ku yi ta zama, shi ma albarkacin ‘ya'yana kika ci, kuma akwai lokacin da zan waiwaye shi. Sannan ko da wasa na ga ƙafarki kin bi ni gidana, to za ki sha mamaki. Sannan ga jikan ɗan shege nan an haifa miki, sai a yi ta reno lafiya." Kallon Yaya Saratu da Baba Marka ya ce, "Ku tashi mu tafi." Da sauri Iro ya miƙe shi ma ya ce, "Baba Marka, don Allah in biyo ki?" Murmushi Baba Marka ta yi bayan ta kalli Malam Audu ta mai da kanta ga Iro ta ce, "Sai ka min alƙawari ka daina shaye-shayen nan da kake." Da saurin shi ya ce, "A radin Allah na daina, babarmu." Murmushi sosai Baba Marka ta sannan ta ce, "Ɗauko kayanka mu je." Ya Saratu ta kalli Inna da har yanzu idanunta a bushe suke tsabar taurin rai ta ce mata, "Kin gani ko Hajara, dama na sha gaya miki ƙarshen alewa ƙasa." Suka kama hanya suka fita a gidan. Aka bar daga Delu sai Asiya da ke kwance ƙasa tana mai da numfashin bugun da ta sha a wajen Sahabi. Sai kuma Inna da Sadiya da ke da shegen jikanta da ke zaune gefenta. Sai Sahabi da ya kifa kanshi da bango.
Idon shi rufe. A hankali Delu ta kama ɗiyarta suka shiga sashinta. Ba su wani tsaya ɓata lokaci ba, Delu ta hau kaye-kayen kayan Hasiya. Su Inna na nan zaune kowa da abin da yake saƙawa a ran shi. Inna kam tunanin yadda za a yi ta ƙara ta gayyara rayuwar Malam Audu take. Jazuli da ke zaune gefenta ya ƙura wa leɓenta na ƙasa da ya kumbura idanu. Sai da ya fakaici idon kowa ya miƙe tsaye, sannan ya sa hannu ya fizgi leɓen da ƙarfin tsiya, sannan ya kwasa da gudu ya yi waje a sittin. Kurma razanannen ihu Inna ta yi, faɗi take, "Na shiga uku ni Hajara, ya tsinke leɓen ya bar ni da ɗaya." Ɗago kanshi Sahabi ya daga bangon ya kalli Inna, sannan ya buga tsaki ya sa kanshi ya fice abin shi. Sadiya kuwa taɓe baki ta tashi ta shige ɗaki ta bar Innar a nan zaune wanwar. Abuja. Gama wayarsu kenan da ummanta take sanar da ita alkhairin da Salim ya yi musu na mallaka musu gida sukutun guda a nan unguwar da su Hajiya Hassana suke, ga motar hawa da ya ba babanta. Sosai Sama ke murna, a nan ne take tambayar ya za su yi da gidansu na Rano. Duk abin da ya faru Umma ta sanar mata, hatta da auren Baba Marka sai a lokacin take ji. Saboda farin ciki har kukan murna Samha ta yi. Bayan sun gama wayar ta fito ta sami Salim da shi ma ke waya da Nane, tana gaya mishi rashin mutuncin da Sakna ta zo ta yi musu jiya. Bata tsaya jiran sai ya gama amsa call ɗin ba, ta faɗa jikin shi tana bashi sumba a duka fuskar shi da wuyan shi. Gaba ɗaya control ɗin kanshi suka kunce. Cewa Nanne ina zuwa zan kira ki, ya tsinke wayar. Hannu bibbiyu ya karɓi saƙon matar shi, biye mata yayi sosai suka faranta wa juna rai. Sai daga baya tukun ta isar da godiyarta gare shi. Cikin tsokana ya ce, "In dai zan rinƙa samun irin wannan godiyar ta wadatar da ni, ba sai kin yi da baki ba." Rufe fuska tai tana dariya dan ba ƙaramar kunya ya bata ba. Kama ta ya miƙar da ita tsaye ya ce, "Mu je mu yi wanka. Ina son na je wajen Nanna sannan na ƙarasa wajen Sakna." Sunan Sakna da ya faɗi sai da ta ji gabanta ya faɗi haka kurum. A hankali cikin nutsuwa ta kalle shi ta ce, "Zauj, ka ajiye ni a gidan Nanna. In ka dawo daga wajen Sakna sai ka zo ka ɗauke ni please." Lakuce mata hanci yayi ya ce, "Matsoraciya. To mu je, yadda kika ce ai hakan za a yi gimbiya." Murmushi ta duk da bai kai har cikin ranta ba. Kishin Salim take ji sosai a cikin ranta. Bata taɓa tunanin tana da kishi har hakan ba. Shi yasa kawai ta ce za ta bi shi ya ajiye ta wajen Nene. In tana cikin mutane ba lallai tunanin ya dame ta ba. Sarai Salim ya gane yanayin da ta shiga. Duk da ƙoƙarin da take wajen danne abin da yake damunta kar ta nuna, amma ya gano ta. Murmushi kawai ya kama hannunta suka wuce sama. A tare suka yi wankan su suka kuma shirya a tare. Haɗaɗɗen blue lace da aka zuba mishi ɗinkin doguwar riga sama ta saka. Yadda ɗinkin ya zauna a jikinta zamzam, abin ba a cewa komai. Daga kwalli sai powder ne a fuskarta, ta yi wani irin fresh da ita. Ga blue lace ɗin ya haska farar fatarta, sai ƙamshin da take zubawa mai sanyi da ɗaukan hankali. Blue gyalenta ta ɗauka wanda bai kai turuwan lace ɗin ba, ta ɗora a kanta. Ɗan kwali ba damunta yayi ba, sai dai gashinta da ta gyara ta ɗaure shi a tsakiyar kanta. Salim ya riga ta gamawa, falo ya sauka yana jiranta. Tunda ta tako ta fito ya saki baki yana kallon ta. Tasbihi kawai yake a cikin zuciyar shi yana kallon kyau da tsari da kuma iya ado da Samha ta. Baya gajiya da kallon ta sam. Shi bai ƙi ya tasa ta a gaba yayi ta kallon ta ba. Sai da ta zo har gaban shi amma bai ɗauke idon shi a kanta ba. Hure mishi ido ta da iskar bakinta ta ce, "Halan ban yi kyau ba ne?" Dungure mata kai yayi sannan yayi murmushi ya ce, "Yarinya, kin kusa komawa yin shigarki ta ninjas da kike yi a da. Ba zan jure kowane banza ya rinƙa kalle min mata ba wallahi." Bata ce komai ba sai murmushin da take ta zabgawa. Hannunsu maƙale da na juna suka fito bayan rufe main ƙofar gidan da ke. Da kanshi ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya shi ma ya shiga. Suna firarsu ta masoya a hanya, a hankali yake tafiya kamar mai tsoron taka kwalta. Samha na hankalce da shi, maimakon su shiga unguwar su Nanne gani tai ya ɗauki hanya sun ci gaba da tafiya. Bata ce uffam ba sai ma biye shi da ta yi suka ci gaba da magana. A ranshi yake magana ya ce, inda Sakna ce da wallahi sai ta jefo mishi tambayar ina za su je ko kuma ta ce mishi bata shirya zuwa ko ina ba. A fili ya furta, "Alhamdulillahi ya Rabbi." A nitse Samha ta waigo ta ce, "Ya aka yi ne?" Murmushi yana ƙara damƙe hannunta ɗaya da ke cikin nashi ya ce, "Jaddada godiyata na ƙara yi ga Ubangijina da ya min kyautar da ban taɓa zato ko tsammani ba." Murmushi kawai ta tana mai da kanta ga titi. Wannan kalmomin ta riga da ta gama haddace su daga bakin adalin mijin nata.
Tunanin Sahabi da Inna ne suka faɗo mata a rai. Wani murmushi ta sake, sannan a hankali ta ce, "Tabbas na yarda cewa wani hanin ga Allah baiwa ne." Sannan ta ƙara da "Alhamdulillah ya Rabbi." Direct gidan Sakna suka wuce, har cikin gidan ya shiga da motar, ya yi fakin a inda suka saba. Juyowa ya kalle ta ya ce, "Ki jira ni Gimbiya, ba zan daɗe ba." Samha ta ce, "Ina ne nan muka zo, Zauj?" Salim da har ya buɗe motar zai fita ya ce, "Gidan Sakna ne." Bata ce komai ba, shi ma bai ce ba, ya rufe mata motar ya shige cikin gidan. Ajiyar zuciya Samha ta sauke, a hankali ta furta, "Mijinta na aura, bai kamata in damu kaina ba." Hankalinta ta maida kan wayarta ta ci gaba da kallon abubuwanta a YouTube. Da sallama ya shiga gidan, fuskar nan a murtuke kamar bai taɓa yin dariya ba, don ya san ba za su kwashe da daɗi ba. Tana kwance a kan kujera, idonta a lumshe kamar mai bacci. Ƙarasawa ya saitin kanta, ya ɗan bubbuga hannun kujerar kaɗan, sannan ya ja gefe ya tsaya yana kallonta. A hankali ta buɗe idonta, ido cikin ido ta kalle shi, sannan ta miƙe zaune. Ƙare mata kallo ya daga ita sai zani ɗaurin ƙirji. A ran shi ya ce, "Ita dai ba ta gajiya da ɗaurin ƙirji. Ba za a yi ado ba sai in za a fita." Bata ce mishi uffam ba sai kallon tsana da take mishi. Zama ya daga ɗayan kujerar da ke gefenta ya ce, "Kin dawo shine ban isa ki sanar da ni ba? Sannan da izinin wa kika fita bayan kin dawo?" Banza ta yi da shi, uffam bata ce ba, don ta riga da ta gama yanke decision ɗinta da mutanen da ta yi haya na a ƙona mata gidan da suke ciki shi da Samha a daren nan. In ta kama a ƙone har da shi bai shafe ta ba. "Ki tashi ki shirya mu je gidan Nanna da ke, kuma ki durƙusa ki bata haƙuri a gabana. Duk rashin ɗa'ar da kika je kika yi to ya dawo kunne na ai." Kuka da ɓacin ran da take dannewa a lokaci guda suka fito. Fashewa ta da kukan bayan ta tashi tsaye tana gaggaya mishi duk maganar da ta zo bakinta, tana jifan shi da miyagun maganganu. Bai hana ta ba sai ma folding hannayen shi da ya zuba mata idanun shi tsaf. Sakna ta gama zage duk mai ruwa da tsaki da ke da hannu a auren nashi. Sai da ta gama zage-zagenta ta sannan Salim ya buɗe baki ya ce, "Kin gama?" Banza ta da shi tana wani girgije-girgije, zuciyar nan tata kamar ta faso ƙirjinta ta fito ta huta take ji. Matsowa ya saitin fuskar ta ya ce, "Wallahi tallahi na baki minti 10 ki same ni a mota, in ba haka ba sai na baki mamaki wallahi. And I mean what I said." Fu ya juya ya fita. Samhar na zaune ta ji shigowar shi. Ta gefen ido ta kalle shi, ganin ran shi a ɓace ya sa ta ajiye wayar hannunta, amma bata ce mishi komai ba. Bayan fitar shi da sauri Sakna ta rarumi wayarta, namban mutanen da ta yi hayar su su ƙona gidan Salim ɗin ta danna wa kira. Bugu ɗaya kamar guy ɗin jira yake a kira ya ɗaga, ya ce, "Hello Hajiya." Baki na sarƙewa Sakna ta ce, "Guy, ku bar aikin nan tukun, ku bari sai na kira ku." Da to ya amsa mata tukun suka ajiye wayar. Da gudu ta shiga ɗaki, doguwar riga kawai ta saka sai ƙaramin gyale da ta yafa ta sauko da sauri da sauri sauri. Fuskar nan tata a yamutse. Ta jawo ƙofar sannan ta fito parking space. Tunda ta fito Samha ta kafe ta da idanu tana kallon ta daga sama har ƙasa. Tana gab da zuwa jikin motar Samha ta ɗauke kanta ta maida kan wayarta da ke hannunta. Direct gaban mota Sakna ta buɗe, kallon kallo aka yi juna. Bugawa da ƙarfi gaban Sakna ya. Kallon ƙurilla take bin Samha da shi, buɗar bakin Sakna sai cewa ta, "Malama, tashi ki koma baya, mai waje ta zo." Ɗaga kai Samha ta a nutse ta kalle ta, bata ce mata komai ba, ta maida kanta ga wayarta ta ci gaba da abin da take. Salim da a ƙule yake da Sakna ya ce cikin faɗa, "Ke bana son shirme, shiga baya." Yi ta kamar ba za ta shiga ba, ko me ta tuna oho, ta dai buɗe bayan ta shiga tana ƙunƙuni. Jan motar Salim suka tafi. Suna a hanya bini-bini Sakna ta ja tsaki ko kuma ta yi wata maganar da ta yi nuni da Samha. Fakartar idanun Salim Samha ta ta kalli mirror saitin inda Sakna take. Suna haɗa idanu Samha ta yi wa Sakna gwalo irin an ci ta wasan nan. Haukacewa Sakna ta hau zage-zage har tana kai hannu kamar za ta finciko Samha. Da ƙyar Salim ya tsawatar wa Sakna ta yi shiru. Yadda Samha ta yi lamo kai ka rantse da Allah ba ta yi komai ba. Danne dariyar shi kawai Salim yake don a kan idon shi Samha ta yi wa Sakna gwalon. Tsit motar ta yi har suka isa gidan Nane. Shi ya fara fita sannan suka biyo bayan shi. Yana gaba su kuma suna a bayan shi har suka dangane da falon farko. Tsayawa Samha ta yi gaisawa da su Azima. Salim dama ya yi gaba. Sakna kam ko kallo ba su ishe ta ba. Ta bi bayan Salim zuwa falon sama inda Nana ta fi zama yawancin lokuta. Bayan Samha sun gama gaisawa da masu aiki tukun ita ma ta bi su. Tana zuwa inda matakalar benen take ta hango Sakna da ke tsaye bata ƙarasa shigewa ba. Samha bata kawo komi a ranta ba, ita ma ta hau zuciyarta ɗaya. Tana gab da danganewa da matakalar ƙarshe unexpected Sakna ta sa hannu biyu ta hankaɗa Samha ƙasa.
Gigitacciyar ƙarar da ta ya ja hankalin Salim da ke shan ruwa, ita kuma Nanna fitowarta kenan daga bedroom abin ya faru a kan idonta. A guje dukkansu suka yo ƙasa har da masu aikin da ke kicin suna aiki da ihun Samhan ya fito da su. A ruɗe Salim ya tallabo Samha da firgicin faɗowar ya sumar da ita. Jijjiga ta ya hau yi yana kiran sunanta da ƙarfi. Nanna da ta lura da suma ta da kanta ta yi kicin da gudu ta ɗauko ruwa ta zuba mata, amma shiru ba alamun za ta motsa. Salim ya ce da ƙarfi bayan ya cicciɓi Samhar. Nanna, ɗauko key mu tafi asibiti, ba ta numfashi fa. Nanna da ita ma hankalinta a tashe yake ta ce, "Wallahi akan idona ta turo ta, ba zan taɓa yadda ran 'yar mutane ya salwanta saboda jahilcinta ba." Sakina na jin abin da Nanna ta faɗa ta kwasa da gudu ta yi hanyar fita daga falon. Tsawa Salim ya buga wa ɗaya daga cikin masu aikin Nanne da suke tsaye a waje ya ce, "Fita maza ki ce wa su Salihu mai gadi kada ya kuskura ya bar Sakina ta fita daga gidan nan." Ita ma kwasa ta yi da gudu ta yi waje, amma ina, kafin ma ta kai ga ƙarasawa wajen Sakina ta fice a 160. Ɗaukar ta kacokan Salim ya fita harabar gidan. Da kaf ma'aikatan gidan sun fiffito, kowa na tsaye ana jimamin abin da ya faru. Da sauri Nana ta ƙaraso ɗauke da key ɗin mota. Buɗe motar ta yi sannan Salim ya saka Samha a baya shi ma ya shiga bayan. Nanna har ta buɗe mazaunin direba ta shiga, Habu direba ya ƙaraso da gudu ya karɓe ta. Ɗayan side ɗin ta koma ta shiga, duk hankalinta a tashe. Habu ya ja motar suka fice a gidan. Direct Munas Hospital suka nufa, inda dama nan hospital ɗin komi nasu yake. Suna zuwa ba wani ɓata lokaci aka shiga.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.